Za su zo same ka a ciki, kana su fargar da kai su kana cikin noman nan, su lahantar da kai ko ma su ɗauki ranka. To a gaskiya akwai tsoro a ciki sosai, domin idan ba a yi noman ba, maganan abinci babu shi. Domin tsaron nan ba kawai wai jami'an tsaro ne kaɗai za su tsaya su yi maganin su ba. Idan ba mu tsaya muka tashi tsaye muka kawo tsaro a ciki ba, to duk jihohi ba za su ba mu baya, kuma jihohin nan duka su ne mana dariya. Saboda me? Saboda shugaban ƙasar nan ɗan jihar nan ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan matsalar tsaro da ke damun mu a cikin jihar Katsina babban matsala ce wadda take a gaskiya tana damu kowane sashe na harkokin rayuwa ta ɗan adam. Idan aka yi maganar harkar noma, noma dai yadda duk muka sani ba zai yiwu ba kana zaune a cikin gidanka. Noma da inda ake dole ne ka fita ka je gona, ka shiga cikin daji. To idan za ka je cikin daji kana noma, da duk manomi ya sani cewar hankalinsa ga baki ɗaya akan abin da ya kai shi ne na yayi. Idan ya zamanto cewar akwai wasu mutane waɗanda za su zo same ka a ciki kana fargar da kai su kana cikin noman nan, su lahantar da kai ko ma su ɗauki ranka. To a gaskiya akwai tsoro a ciki sosai. Wannan babban matsala ce wadda take za ta shafi abin da muke buƙata na abinci, domin idan ba a yi noman ba, maganan abinci babu shi. Duk inda ka ga abinci, ka tabbatar da cewa noma shi aka yi, ko dai an noma shi a cikin gari ko a cikin ko a ina aka noma shi, noma ne, noma ne. Saboda haka kuma kashi 90 cikin 100 noman da ake yi a cikin jihar Katsina a daji ake yin sa. To a gaskiya a gani na, a babban matsala irin da take dole mu fuskance ta, mu san cewar wani abu ne wanda yake ya.
Zo kana da na sani. To ashe ka ga me zai sa mutum yana da hankalinsa yana je abin da zai zo yana da na sani daga baya? Na uku, ya kamata a san cewa wannan jiha tamu, idan ba mu tsaya muka tashi tsaye muka kawo tsaro a ciki ba, to duk jihohi ba za su ba mu baya. Kuma jihohin nan duka su ne mana dariya. Saboda mi? Saboda shugaban ƙasar nan ɗan jihar nan ne, amma kuma gashi rashin tsaro yana addaban. Saboda haka kaga ashe dole ne mu tashi domin cewar wannan abu ne ya kamata a yi maganinsa. Wato ko ana magana cewar al'umma su kansa su shiga cikin hakkin, su shiga cikin tsaro, domin tsaron nan ba kawai wai jami'an tsaro ne kadai za su tsaya su yi maganin tsaro ba, har kai kana da rawar da za ka taka. Misali, ka ga abin da baka gani ba, ba gane ba, ka je ka fargar da mutane, su kuma sun tashi sun yi wani abin da ya kamata su yi, sun gaya ma jami'an tsaro, ko kuma an fargar da mutanen da kun gudu ne ku gudu, in kuma abin da za ku bani ku koya. To kaga wannan shi ba kai shi wani abu ne.